Da Annabi ya ce a kalla. Like, they should just sit down.
Gwamnatin ƙasar mu na da ƙarfi. Idan za ku yi kira ga gwamnatin mu damu social media da cewa a mana justice, a kashe mutanen nan, mu fito mu faɗa.
Cikin kuka Babiyana ta tona asirin aurenta. Aminu J Town ya yi kaca-kaca da gwamnati kan sulhu da 'yan ta'adda. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Babiyana Queen of Update, uwar gulma, wacce aka bata award akan kawo gulma da munafurci a TikTok. Ta fito ta bayyana yadda aurenta ya kasance cikin kunci da kuma shiga lahaula. Babiyana dai ta bayyana wasu abubuwan da jama'a suka tausaya mata. Ta yi wannan faifan bidiyo inda take suburbuɗa kuka da hawaye, inda take bayyana yadda auren nata ya kasance ba daɗi. Lalle abubuwan da suka faru a auren Babiyana abubuwa ne da ya kamata jama'a su ɗauki darasi kan wannan abu. Lalle Babiyana ta ji jiki a wannan aure, don har matsi da ya yi matsi dole ta fito social media ta bayyana hakan. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe. Ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe. Domin samun sabbin update mining da airdrops faka-faka, kawai ku yi wa wannan namban magana ta WhatsApp 070 88 16 85 63, ko kuma ku shiga description na wannan bidiyo, za ku ga link mun sa muku, sai ku yi joining WhatsApp group ko kuma Telegram.
Assalamu alaikum. I want to use this medium to clarify what is happening pertaining my marriage and my divorce. Duk dai mutum na ƙwarai a duniya ya san kan cewa da aure da mutuwa mutum baya wuce lokacinsa. And then duk wanda aka haifa a sunna, ka tabbatar kan cewa zai so ya aure har ya zauna. Sai dai abin ya fi ƙarfinsa. Abubuwan da suke faruwa couple of months and days ago gaskiya ba sa min daɗi. I dealt with serious depression a dalilin auren da na yi. And then I don't know why people are so being judgmental. In abu ya faru da kai, they will not sit down su kalle shi ta hanyar da Annabi ya ce a kalla. Like, they should just sit down su kalle shi su yi maka uzuri. Su ga a'a, I don't know why they are so being judgmental. In abu ya faru tsakanin mace da namiji, sai a ta cewa wai laifin mace, laifin mace, like mace kawai ita ba ta da wani abin yi a rayuwarta, like kamar ita ba rai ne da ita ba ko wani abu. Kun san mutane nawa ne suke mutuwa a cikin aurensu a dalilin baƙin cikin ɗa namiji a yanzu? They can't even come out and say it. Dalili shine they're scared of the society, they're scared of what people would say about them and all that. Ina zaune ban ɓata wa kowa ba, ban ci wa kowa ba, ban muzanta wa kowa ba. Do you even know the struggle I went through in my husband's house? And then an yi oppressing ɗinka, an yi oppressing ɗinka, ka zo rayuwa ba ta yi maka daɗi. Rayuwa kawai kana yin ta ne ba ta yi maka daɗi, ba sata kai ba, ba kisa kai ba, ba shirka kai ba, ba wani abun kai ba, ba ridda kai ba. Amma kawai sai mutane ku zo saboda maganganun ku, ku za ku yi dictating happiness ɗin mutum. Are you God? Ku ne Allahn da ya halicci mutum? You are not God. Kuma duk wanda ya zo kasuwa kuka ga yayi zagi, ya san da wanda yake. Duk wanda ya shiga kasuwa, for example, ya ce muku 'yan kasuwan nan duka kun ci uwarku, ba wai yana nufin dukan ku ba, ya san da wanda yake, da mutum ɗaya yake. An ɓata min, an muzanta min, an ci min mutunci, an yi oppressing ɗina. I don't even have mouth to talk. The only way da zan huce takaici na shine publishing takardar saki. Me na yi? I don't deserve this from him. For example, namiji zai zo ya aure ka, he will be expecting you kai mai komai a rayuwa. He will be expecting you kana marayan Allah kai mai komai a rayuwa. And then when ya ga Misali, ba yadda yake tunani ba, ko ya aure ka for material things, sai wulakanci ya shiga ciki. Abin yau daban, abin gobe daban, abin jibi daban. Yes, of course na ya aure, I'm a single mother. Allah ya bani ya, and I so much love my daughter. Ya zan yin je yin aure, akwai bolan yaro da zan je in yadda 'yata in zauna ina kula da namiji? What for? What for? Ku da kuke zuwa ku ce an aure 'yan social media, 'yan social media are better than a lot of you people. Do you even know our struggle? Do you know where we are coming from? Do you know what we've been through in life? Kawai ku, it's only when it's time ku fito ku zagi mutum, ku ci mai mutunci. Ku ba ku so a faɗi naku, ba ku so a faɗi naku. Ni daɗinta wallahi ina faɗin gaskiya. Ko update ne ya biyo ta kaina, I don't mind. Duk abin da kuke yau ku ce kaza a kaina, jibi ku ce kaza, you don't know how I'm coping with life. Shi yasa nake gaya muku, I will always say this, akwai mutanen da nake respecting a rayuwata. Akwai waɗanda ka yi faɗa a domin su, you always speak for them. In an taɓa su, an ci mutuncin su, you were there for them. Amma da jarabawanka ya zo a rayuwa, babu wanda zai iya fitowa ya ga meye yake damun ka. Za ka kulle ɗaki kai kuka, kai kuka, kai kuka. Shi yasa wasu kuka ga tun a duniya yanzu kuke gani ana mutum yana kashe kanshi, yana committing suicide. Bai zo cikin arewa ba, bai musulmai ba su fara ba. Yanzu musulmai nawa ne suke kashe kansu because of all the silly things you do to us? Yanzu ku duba abin takaici, ba za ku taimaki mutum ba. You don't even know what's wrong with us. Kun sa bakin ku cucucucu, bakin ku da ba kwa cin nama, bakin ku da ba kwa cin nama. Allah ya tsine muku, to kuma bari ku zo ku tsine wa wasu. Wallahi duk wanda yake ya ƙara posting ɗina ko ya ƙara shiga sabgata, ban shiga nashi ba, ko yayi wani ɗau abuna ya posta, wallahi albarkacin Annabi da Alkur'ani sai ya ga masifar da sai ya same shi. Wallahi by fire by force, ka ƙara shiga sabgana, ban shiga naka ba, you will bring out the beast in me and I won't take it lightly with any motherfucker. Ai aure ba hauka bane, aure ya fi zaman zina. Ko auren kwana ɗaya mutum ya, ina ruwanku? What's your own business? Kafin a sake ni an saki uwarku, an saki kakarku. What's wrong with you people? Wai dan arewa shine wai zai zauna wai ya ringa tsine dan uwansa. To what is even good? What good is even coming out from arewa? Nonsense.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine Aminu J Town ya yi kaca-kaca da gwamnatin Najeriya saboda sulhu da 'yan ta'adda da ake shirin yi. Aminu J Town dai ya yi wani faifan bidiyo a shafinsa na TikTok inda ya caccaki gwamnatoci kan wannan sulhu da suke shirin yi da 'yan ta'adda. Lalle wannan sulhu da 'yan ta'adda dai ana ganin cewa ba zai ba da wani maslaha ba, sakamakon akwai iyalan waɗannan wanda 'yan ta'adda suka kashe suna nan a raye. Babu yadda za a yi wani ya kashe maka baba, mama, ɗa ko kuma yaya, ka gan shi kuma an sake shi, har ma gwamnati ta ba shi tallafi. Lalle wannan abu dole in ranka bai ɓaci ba ma to zai so sa maka rai. Wanda wannan dalilin ya sa Aminu J Town yake ganin babu wani maslaha kan sulhu da 'yan ta'adda, yadda suka fara yaƙi a ci gaba da yin yaƙi kawai a ga bayansu. To masu sauraro, ga nan faifan bidiyon sai ku ji daga bakin Aminu J Town. Kar ku manta ku danna mana subscribe.
Da Allah tambayan nan ina tura ta ne ga duk wani dan uwana musulmi. Za ku iya buɗe mana cikin Kur'ani gun da Allah Subhanahu wata'ala ya ce idan ka kashe mutum a zauna a yi sulhu da kai? Abin da muka sani da ni da ku da kowa in za mu gaya wa kanmu gaskiya shine cikin Kur'ani mai girma abin da Allah ya ce duk wanda ya kashe wani bisa kuskure sai ya biya diya, kuma kana da azumi guda 60. Duk wanda ya kashe wani da gangan, Allah ya ce shi ma a kashe sa.
Wannan faɗin Alkur'ani ne, da ni da kai da duk wani malami ba wanda ya sai karyata wannan magana. Ba mu taɓa ganin inda Allah ya ce ka kashe mutum kuma a zo a yi sulhu da kai ka ci gaba da yawo cikin mutane ba. Alkur'anin mu bai ce haka ba. Na farko. Na biyu, a constitution ɗin Najeriya, constitution ɗin ƙasar mu, babu inda aka ce ka kashe mutum a yi sulhu da kai. Babu inda aka ce ka yi kisa kuma a yi sulhu da kai. To da Allah a daina wawantar mana da hankali, ku daina raina mana hankali. Ana fitowa ana gaya mana wai 'yan ta'addan da ke kashe mutane a ce wai a zauna a yi sulhu da su. Ba ma goyon bayan sulhu, kuma ba za mu daina bidiyo akan ba ma goyon bayan sulhu ba wallahi. Addinin Musulunci babu inda Allah ya ce ka kashe mutum kuma a yi sulhu da kai. Abin da Allah ya ce, duk wanda ya kashe a kashe sa. Idan ka kashe a kashe ka. Wayannan mutanen da gangan suke kashe mutane, suna sane. Ba wanda ya isa ya juya mana tunani ko kuma ya sa mu mu daina cewa ba ma buƙatar sulhu. Ba ma buƙatar sulhu da 'yan ta'adda, kuma ba za mu janye kalamanmu ba, kuma babu sulhu, mun ƙara faɗa, tsakaninmu da 'yan ta'adda. Ba yadda za a yi ka kashe mutum sannan a yi sulhu da kai ka dawo kana yawo cikin mutane. Ko Alkur'ani bai faɗi haka ba. Kuma kai cikakken musulmi ne, kana amfani da Alkur'ani. In kishin Alkur'ani kake kuma ka yarda da abin da Allah ya ce, wanda ya kashe a kashe sa, to ku fito ku yi bidiyo ku gaya wa duniya ba ma buƙatar sulhu da 'yan ta'adda. Mu bi abin da Allah ya ce, wanda ya kashe a kashe sa. Mutanen nan sun kashe mutane. Mun san da gwamnatin ƙasar mu na da ƙarfi. Idan za ku yi kira ga gwamnatin mu damu social media da cewa a mana justice, a kashe mutanen nan, mu fito mu faɗa. Duk wanda yake kishin Arewa, kake kishin Musulunci da kishin yankinka na Arewa da yan uwanka da ake cutarwa, abin da ya kamata mu yi shine a ga mun damu social media ba dare ba rana, kuma ba za mu gajiya ba. Kawai a kawo ƙarshen yan ta'adda, a kashe su yadda suka kashe mutane. Ba ma goyon bayan sulhu, kuma ba za mu yi goyon bayan sulhu ba wallahi.